أعوذ بالله من الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. باياكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Alhamis, 9 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446, wanda shine ya zo daidai da 12 ga watan 9 miladiya ta 2024. Karatun littafin Suwar Mihat Tabi'in na babban malamin tarihi Dr. Abdulrahman Rafatul Basha. Yau insha Allah ta'ala za mu karkare magana akan Al-Ahnaf bin Qais, wanda mun zo muna magana akan ƙissar lokacin da musulmai suka ciyo ƙasar Iran da yaƙi, aka kamo babban kwamandansu Hurmuzan, aka kawo shi gaban Sayyidina Umar bin Khattab, wadda an fara samun tattaunawa tsakanin shi da Sayyidina Umar. Umar dan Khattab ya tuna masa irin yadda ya dinga yaudarar musulmai. Ba wani ne karan farko da aka kamo shi a matsayin fursunan yaƙi ba, kuma musulunci a kodayaushe yana matuƙar alfahari da kama shi, saboda shine kaman ka iya cewa babban kwamanda na ƙasar Iran a wancan lokacin. Amma da aka kamo shi, za a alƙawar da shi yarjejeniya, zai ba da kaza, kuma ya daina yaƙan musulmi, amma daga baya zai ƙara komawa yaudari musulmi ya ci gaba da wannan yaƙin. Wannan karan da aka kamo shi, sai aka sanya shi a hannun sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Anas dan Malik, ya kawo shi gaba Sayyidina Umar. A cikin tawagar da aka hada akwai almajirin Sayyidina Umar, wanda shine tabin da muke kai, Al-Ahnaf bin Qais. To za mu tashi inda Malik yake cewa Sayyidina Umar ya ce musu, ya ce wa sahabbai da tabi'ai da suka kawo shi, ya ce kada ganima da kuke samu ta dinga sa ku girman kai. Gaba ɗaya duniyan da kuke kallanta mai yaudara ce, kuma sannan babu inda za ta kai mutum idan ya biye ta sai zuwa ga halaka. Umar ɗan Khattab, Hurmuzan sai yake cewa ya amiral mu'minin, innal Hurmuzana qad ista'sara lana wa talaba an yanzila ala hukmika fihi fakallimu idha shi'ta. Zamu tashi da Malik yake cewa Umar ɗan Khattab a Hurmuzan abin Ahnaf bin Qais yake cewa Sayyidina Umar, ganan dai Hurmuzan ya yadda ya miƙa wuya zuwa gare ka, kuma sannan yana so ya amince da dukkan wani hukunci da ka yanke a kansa, shi wannan ƙaton ƙasar gumin aranan kuma kwamandan ƙasan Iran. Da haka sai aka ce Sayyidina Umar, idan kana so ya Umar ka masa magana, idan kuma baka so to ka ƙyale shi, dan bai kai a ce kana faɗa yana faɗa ba, amma idan kana ganin dacewar ka masa magana to babu laifi, gashi nan ya ce duk abin da ka hukunta zai miƙa wuya zuwa ga hukuncinka. Umar ɗan Khattab sai ya ce la ukallimuhu, ya ce ni ba zan ma wannan kasir gumin kwamandan arnan magana ba hatta takhla'u ma alaihi min mazahir al-batri wal ashar. Ya ce wa sahabbai da tabi'an da suka rako shi, ce ba zan masa magana ba har sai kun cire masa tufafan da suke jikinsa da suke nuna alamar girman kai tare da shi da kuma nuna jiji da kai da isa. In ba ku manta ba, lokacin da aka kamo shi a ƙasar Iran, Abu Musa al-Ash'ari da yake shine kwamandan da Hussein Umar ya tura, ya sa an cire masa duk kayan jikinsa na alfarma da kayan mulki da kayan jiji da kai da kayan kwamandancin, duk sai Abu Musa al-Ash'ari ya sa an cire. Ya ba wasu Anas dan Malik cewa idan kun kusa garin Madina to ku ba shi kayan ya sa, saboda bai kamata a kai shi ga Sayyidina Umar a wulakanci haka ba.
Da aka zo bakin gari sai aka ɗauko wannan kayan nashi na alfarma, su alkyabbarsa, su sandarsa, su gwalagwalansa, su kambinsa da aka sa masa. Sai na Umar da ya ga wannan kayan dukiya ce mai ɗimbin yawa, kuma alama ce da ke nuna mutum babu abin da ya sa a gaba illa duniya da san duniya. Umar ɗan Khattab ya ce wannan kayan girman kan da wannan isan da jiji da kan, ni ba zan yi magana da shi da wannan kayan a jikinsa ba har sai an cire wannan kayan a jikinsa. Fa khalu anhu hilyatahu wa tajahu. To a nan ne fa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tabi'ai suka cire masa, suka ce wa Hurmuzan din kayan kwalliya da kayan ƙawa da ado da kayan nuna isa da fankama da yake jikinsa. Sannan wannan kambin nasa da muka ci an makambin kwalliya da gwalagwalai da zinarai, duk sahabbai suka cire masa. Wa haka zo minhu saulajanuhu, kuma suka karɓi wannan sandar parliament, wannan sandar tashi ta sarautan suka karɓa a hannunsa. Wa Albasu thawban safifan safiqan, da aka sai suka sanya mishi kaya mai kauri, kamar ka ce kayan ulu, suka sanya mishi a jikinsa saboda kada a sa mishi kaya shara-shara ya zama yana yin tsaraici. Yasturu jasadahu, wanda wannan kayan zai rufe masa jikinsa, amma ko ba kayan kwalliya da wani girman kai da nuna isa da nuna cewa na kai ba ne, a kaya ne ordinary haka irin wanda kowa yake sawa. Inda zalika altafata ilaihi Umar wa qala, to a lokacin da Sayyidina Umar sai ya juya ya kalli Hurmuzan din, Sayyidina Umar ya juya ya kalle shi sai yake ce masa hihiya Hurmuzan. Umar dan Khattab sai ya ce kalli nan ya kai Hurmuzan, kaifa wajadta wa bal gadri, wai yaya ka samu narkon yaudara da kai? Kayi ɗaya mun barka, kayi biyu mun barka, yanzu gashi an ƙara kamo ka. To ya narkon yaudara ta ƙare maka? Idan kana ganin a matsayin mu na musulmi zaka dinga yaudaran mu, mu yi magana da kai ka karya alƙawari, mu yi magana da kai mu barka karya alƙawari, yanzu gashi ka ƙara zuwa hannuna. Kaga wannan narkon alƙawarin da ka karya, to yanzu ya ka same shi? Yanzu gashi kana hannuna sai yadda na yi da kai. In kashe ka zan yi, duk abin da na ga ya dace da kai zan maka, ba zan ƙara yadda ka ƙara yaudara ta ba. Wa aqibatu amrillah, kuma yaya kaga ƙarshen al'amarin Allah madaukin sarki da yake kasancewa? Kaga in tunaninka guje-guje, to ka gama guje-gujen kuma Ubangiji ya sake kamo ka ya kawo ka hannuna. Duk inda zaka gudu ka je ka, ba za ka guje wa Ubangiji ba. Duk inda kake ganin kayi nisa ko kana ganin ƙarfinka, to Allah maɗaukin sarki a lokaci ɗaya Ubangiji zai iya kamo ka ya kawo ka inda yake so a hukunta ka. Da haka shi Allah maɗaukin sarki ba a guje masa. Ga kaga gashin al'amarin Ubangiji ya kasance. Fa adraqa al-Hurmuzana fi dhillatin thumma qala. Hurmuzan da yake ya san shi mai laifi ne sai sun kuyar da kai a lokacin da sai na yake tuna masa irin yaudarar da yawa musulmai, da irin ha'incin da yawa musulmai, da irin yaudarar da ya dinga yi lokaci bayan lokaci. Sai sun koyar da kai cikin kunya da kaskanci. Sai ya ce ya Umar, ya ce ya kai Umar ɗan Khattab, laqad kunna fil jahiliyyati nahnu wa iyyakum. Da a lokacin jahiliya da mu da ku duk abu ɗaya ne. Da muna cikin jahiliya da mu da ku duka abu ɗaya ne. Kuna jahiliya muna jahiliya. Idan aka ce jahiliya shine era na kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da annabta. A lokacin da zaka samu mutum yana auren matar babansa. Shi sallah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Daka zaka samu mutum yana auren kanwarsa, zaka samu mutum ya auri wa da kanwa. Sai Allah ya ce wa an tajmu bainal ukhtaini illa ma qad salaf, kuma kada ku hada wa da kanwa sai abin da ya faru da a baya. Da sai ka ji gida a baka ya, idan ka ji an zama da ita ka koma ba ƙara ma kanwar. Ga ɗakin ya, ga ɗakin uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma duka matanka ne. A jahiliya da ana yi, mace za ta zo ubanta ya buɗe mata shago a ƙofar gida, iya gwargwadon take tara kwarata a ƙofar gidansu, iya yadda babanta zai dinga alfaharin na isa, iya yawan ƴan iska da ke zuwa wajenta, iya yadda take gani ta kai ta cika ta batse. Duk jahiliya ne. Za ka ɗauki baiwarka ka ba da ita ga wani haya, kuma kai ma fa kana tarawa da ita, ya je iya kwanakin da zai ta da ita. Shi Allah ya ce wala tukri fatiyatikum ala albigha'i in aradna tahassunan litabtagu ardal hayati dunya. Allah ya ce kada ku dinga tirsasawa bayanku yin karuwanci. Allah ya ce idan suna so su katange su kame kansu.
Allah ya ce litabtagu ardal hayati dunya, dan ku dan samu wani abu na duniya. Allah ya ce dukkan ku yi wannan, Allah ya hana. Da haka jahiliyan kawai jahiliya ce, wani abu da is out of human sense, abu ne da ya fita a tsarin ƙwaƙwalwa ta ɗan adam lafiyayya. Dole ba za ka samu ya fita a normal ƙwaƙwalwa, wani abu ne da is out of tunanin ɗan adam mai kyau, tunani ne kamar na dabbobi dabbobi haka. To sai yake ce Umar, mu fa da mu da ku duk muna cikin jahiliya. Walam yakunillahu ma'ana wala ma'akum. A lokacin Allah madaukin sarki baya tare da mu, baya tare da ku, so dukkan mu ba Allah muke bautawa ba, kowa ko ban kaurarsa yake yi. Fa galabnakum, a lokacin idan muka yi yaƙi cin nasara muke akan ku. In dai muka yi yaƙi to sai mu ci nasara akan ku, saboda Allah baya tare da mu, baya tare da ku. Falamma aslamtum, amma lokacin da annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana, kuka miƙa wuya ga sallallahu alaihi wasallam, kuka musulunta, wa sarallahu ma'akum galabtumuna. Allah madaukin sarki zaka waye gari Allah yana tare da ku, to sai kuke cin mu da yaƙi, kuke yin nasara a kanmu, saboda yanzu Allah madaukin sarki na tare. Sai Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Duk lokacin da ake yaƙi tsakanin musulmai da kafirai, Allah ya ce idan ka harba kibiyarka ya Rasulullah, ko sahabbanka suka harba, lokacin da aka harba ko kuna ganin ku harba, amma Ubangiji ne ya harba. Wala yansurullaha man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah ya alƙawarin cewa duk wanda ya tsaya kyam zai taimaki addinin Allah, to Allah ya alƙawarin sai ya agaza masa, sai ya taimake shi. Kuma idan ka ji ciwo a filin yaƙi, ba irin arne kamar ya ji ciwo ba ne. Shi Allah ya ce fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Allah ya ce kuna jin raɗi, kuna jin zafi, kuna jin ciwo a jikinku, kuna jin raunuka, kuma kuna jin zafin ciwon. Allah ya ce to su ma fa arna suna ji, amma sai dai ku akwai abin da kuke fata a wajen Allah da su ba sa fatan wannan abin. An gane? To shi yasa Allah madauki sarki ya zama yana tare da muminai. Ko dai a je yaƙi a yi nasara, a samu dukiya, a samu ganima, a dawo da ɗimbin lada bayan wani ribar duniya. In mutum ya mutu kuma ya tafi aljanna straight. Yasa Allah ya ce la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadli wa yastabshiruna bil ladhina lam yalhaqu bihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce kada ku dinga tunanin cewa wanda aka ci a filin yaƙi a Badar, a Uhud, a Khandaq, za ta riƙa duka yaƙe-yaƙen da manzo Allah ya guda 27 ɗin nan, kada ku dinga tsammanin cewa an kashe su hakan nan irin mutuwar da suka yi irin mutuwar ku ce. Allah ya ce a'a, bal ahya'un, rayayyu ne, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, yurzaquna, ana azirta su, ana ba su abin da suke so, kayan alatu da moyewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kiran Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, ya ce Allah madaukin sarki ya tambayi mahaifinka Abdullahi cewa me yake so inda Allah zai ba, me yake so Ubangiji ya bashi a bayan ya mutu kenan, me a filin Uhudu, me yake so Ubangiji ya bashi? Sai ce kawai abin da yake so shi a wajen Allah shine kawai Ubangiji ya da masa da rayuwarsa, ya dawo duniya, ya shiga filin yaƙi, a yi yaƙi a kashe shi, Allah ya ƙara dawo masa da ransa, ya raya shi, ya dawo filin yaƙi, a sake kashe shi, saboda babu abu mai daɗi sama da lokacin da yake mutuwa a filin yaƙi. Mutuwa fa. Ka gane? To shi yasa yake cewa da kuka zan kuna tare da Allah, yana tare da ku, sai kuka wayi gari galabtumuna, sai kuke cin nasara a kanmu. In ba dan agajin Ubangiji ba, ta ya za a ce mutane 312 ko da 14 sun yi nasara akan mutanen da sun kai 1,200 a filin Badar? Wadda a wannan mutum 312 ba fa yaƙi suka fita ba, sun fita ne su tara ayarin Abu Sufyan su ƙwace kayansu. Saboda kayan da ake ƙwace musu lokacin da suna garin Makka, abin sai ya rikide, ba yaƙi suka fita ba, abin ya rikide ya koma yaƙi, abin ya zama yaƙi. Ba su nemi agaji a kawo musu da enforcement daga garin Madina ba, su ne suka tsaya amma suka kashe jima-jiman arna mutum 70 da wani abu. In ba dan Allah ba, ta ya kake ganin za a ci wannan nasarar? Shi yasa Allah wa sarki ya ce muka saukan muku da mala'iku daga sama. Sahabi ya ce sai na daga takobi zan filla wuya, sai ga wuyan ya faɗi kan na fille, ya rasa kuma wa ya fille wuyan. Mala'ika ne ga ya fille wuyan. To Allah wa sarki sai zai yana tare da muminai. Fa qala Umar, Umar dan Khattab sai ya ce laqad galabtumuna li hadha alladhi zakarta.
Faqala Umar, Umar sai yake cewa laqad galabtumuna li hadha alladhi dhakarta, haqiqa kun ci nasara akan mu ne akan abin da ka ambata a baya na cewa lokacin da muna jahiliya da mu da ku dukkan mu ba wanda Allah yake tare da shi. Ubangiji yanzu ya bar kowa iya ƙarfin sa ya ƙwace sa. To amma aka wayi gari muka yi ƙarfi da ƙarfin Ubangiji. Shi yasa Umar dan Khattab yake cewa kunna qauman adilla. Mu Larabawa asalin mu da mutane kaskantattu, wulakantattu. A daren duniya ba wanda ya saba da wani kima da daraja. Fa azana Allahu bil Islam. Allah madaukin sarki sai ya ƙarfafa mu, ya ɗaukaka mu da musulunci. Yace law ta wani izzata bi ghairi islam, inda a ce za mu nemi ɗaukaka da daraja ba ta hanyar musulunci ba, adallana Allah, Allah sai ya kaskantar da mu. Darajar da musulunci ya baka, kima da martaba da musulunci ya baka, wallahi tana gaba da duk wata kima da wani abu ya baka a duniya saɓanin na musulunci. Saboda kaga Ubangiji ya zaɓe kana musulmi kana mai sujada, wannan daraja ce daga Allah, zaɓe daga Allah, ba wayanka ba ne, ba dabararka ba ne. To wali amrin akhar huwa ijtima'ukum wa tafarruquna. Umar dan Khattab ya ce kuma a lokacin kun ci nasara akan mu saboda ku gaba ɗaya a haɗe kuke. A karo na biyu kun ci nasara akan mu ne saboda ku a haɗe kuke, mu kuma a rarrabe muke. Wannan ma is another factor. Kukan ci nasara akan mu saboda ku kun haɗe kanku, mutanen Faras gaba ɗaya ku haɗe kanku a waje guda, mu kuma Larabawa a rarrabe muke. Dama tsakanin wannan gari da wannan zaka samu ana yaƙi. Wata ƙabila sai su shiga 100 suna yaƙi akan budurwa. Ita budurwar da akan ta aka fara yaƙin ma ta mutu ma shekara 40 da mutuwar ta ma, amma yaƙin bai tsaya ba. Wani akan kare sai a kashe mutum sama da 200,000 akan karen su wannan ya ciji karen su wannan, ko ya fi ƙarfin karen su wannan, wani ya zo ya raba garin rabawa ya wurgi karen wasu da dutse, shikenan sai a kunna yaƙi. A kashe akan kare, a kashe mutane dubunnai kawai wasu saboda kada a gane cewa mu mun tsorata mu a sauyi ne, sai a ta kashe mutane. Thumma zai labi shiddatin wa qala, sai na Umar sai kalli Hurmuzan kallo na ƙura ido, sai ya ce masa ma udhruka fi intiqadika, ya ce menene uzurinka ya Hurmuzan, me uzurinka na warware alƙawarrukan da kake mana almarrata tilwal marrati, lokaci bayan lokaci, me uzurinka ya Hurmuzan? A ƙa'idar musulunci ba hukunta mutum sai an tambaye shi uzurinsa. Wala Allah akwai abin da yake da shi wanda zai faɗa musulunci ya bashi kariya. Musulunci ba su burin shi kawai shi kenan a ta kashe mutane, ana ta yanka mutane, ana ta ju, a'a. Shi musulunci addini ke so ya tabbatar da adalci. Kafin a ma hukunci sai an baka dama ka kare kanka, sai an baka dama. Idan ya zama duk wasu hujjoji sun tabbata a kanka ba kare kanka ba, to a nan ne musulunci zai ɗauki hukunci a kanka. Faqala Hurmuzan, Hurmuzan sai ya ce akafu an taqtulani. Ya ce Umar, gaskiya abin da yasa ina ta haka ba, mu yi alƙawari in karya, mu yi alƙawari in karya, wallahi tsoro nake kawai kadan karkashe ni, ina tsoron kashe ni. Ka san shi arni ba abin da yafi tsoro irin mutuwa. Wadda ba musulmi ya fi ka tsoron mutuwa. Duk yadda kake jin tsoron mutuwan nan, wa inna mautal ladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Allah ya ce mutuwar da kuke guje-gujen nan gare ta, ku ta guje mata kar ka mutu. Allah ya ce fa innahu, tabbas ita mutuwar, mulaqikum, sai ta riske ku. To duk yadda kake ganin baka son mutuwan nan, wadda ba musulmi ba ya fi ka tsoron mutuwa. Kai ai kana da wani igiya da ka riƙe da kana fatan aka ji lahira za a sha. To shi kuma duk abin da yana riƙa a matsayin abin bauta, shi ya san wannan abin ba shi ba ne abin bautan da ya dace bautawa, shi ya sani. Faqala Umar, Umar sai ya ce la basa alayka hatta tukhbirani. Umar dan Khattab ya ce baka da matsala, ba zan kashe ka wata tukunna har sai ka gaya mun uzurin da ya sa idan muka alƙo da kai za ka karya, ka faɗa mu, ba zan kashe ka ba sai na ji uzurin ka tukunna. Da haka kenan kana da wata dama na har yanzu za ka yi rayuwa da za ka yi ta maganganu kana mun bayani. Amma Umar ya ga dama yanzu ka kashe shi zai yi. Kina an baka grace na kai ta bayanai, ka ce akwai sauran bayanai ma sai gobe, akwai saura ma sai jibi, akwai saura, ai kamar kana prolonging life time ɗinka ne yayi. Falamma sami'a al-Hurmuzani dalika min Umar.
Lokacin da Hurmuzan ya ji wannan magana daga Sayyidina Umar, kuma ya san Umar ba zai karya alƙawari ba, hada ra'uhu, tsoron shi sai ya lafa. Ba da shai dan wani sashi, dan wani sashi na tsoron ana kawo shi Umar kashe shi zai yi, kawai sai ya samu wannan sassaucin na tsoratan. Saboda ai yana daman ya ta bayanai har ya gama ba da uzuri, sai ce to yanzu uzina ya ƙare. Umar dan Khattab sai ya wayin ya gani cewa shin kashe shin za a yi ko kuma a wani hukunci za a masa. Da haka yana dama kenan har yanzu ne ya ƙara rayuwa a gaba. Wa qala inni atshan. Sai Sayyidina Umar, kafin fara maka bayanai tukunna, ishirwa nake ji. Famar Umar an yasquhu. Umar dan Khattab sai ba da umarnin wanda suke wajen sai su kawo ruwa su bashi ya sha, tunda yana jin ishirwa. Ba a yadda idan za a kashe mutum kuma a azabtar da shi ba. A ƙa'idar musulunci, ko da kafi ne za a kashe shi, ya ce na jin ishirwa, ana so ka ba shi ruwan, don kada ka haɗa mishi mutuwa da azabtarwa. Fawutiya lahu bima'in fi qadahin ghalis. Sai aka kawo mishi ruwa a wani akwashi mai kauri. Fata'ammalahu wa qala. Sai Hurmuza ya tsaya ya ƙare wannan akwashin kallo, ya kalla, ya kalla, ya kalla, ya kalla, sai ya ce law mittu atashan. Ya ce da na mutu da kishirwa, lam astati an ashraba fi mithli hadha al-ina. Yace wallahi da bazan samu daman in sha ruwa irin wannan akwashin ba. Da na mutu da yunwa, da na mutu da ishirwa kenan, da ba dan nace a bani ruwa in sha ba, da ba zan samu akwashi da zan sha ruwa irin wannan ba. Dan ya san in ya mutu arni ai wuta zai je shi. Wannan akwashin itacen ma ai lahira ba za a ba shi irinsa ba. Fa amara Umar fa utiya lahu bima'in fi ina'in yardahu. Umar dan Khattab sai ya ce to tunda ya nuna cewa wannan akwashin ya masa girma baya so, kaga alama kenan yanzu ya fara kaskantar da kai, a kawo masa wani akwashin daban wadda ba babba irin wannan ba, a kawo mishi ƙarami. Falamma akhadahu fi yadihi ja'alat yadahu tartajifu. Lokacin da ya ɗauki akwashi ƙaramin da aka kawo masa zai sha, hannun shi sai yake ta karkarwa, yake ta karkarwa, yake ta karkarwa. Fa qala Umar ma bika? Umar dan Khattab sai ce kai, me yake tare da me yasa me kake kana ta karkarwa, hannun kana ta karkarwa? Duk lokacin da kake tsammanin mutuwa zaka yi, hankalinka zai kwanta ne. Mutuwa fa. Lokacin da ake harba barayi, za mu iya tunawa da nan na NTA ba harbe barayi, a ƙone da aka harbe shi zaka ga baya ma motsi, zaka yi tunanin kamar ma kan harbe shi ma dama ya riga ya mutu. Ko can wajen gaba inda university take yanzu ne ba, ko gaban university take Bosu, a kona hanyar Dambuwa ko? Eh, haka depot akwai. Eh, da ana a hanyar nan ma. Yawwa, za ga an harbe mutum ko motsi baya yi, sai ka tunanin kan ma mai yau a harbe shi ma tsoron mutum ya saya ma mutu. To shi dan Khattab ya ce masa me ya faru na ga hannun yana ta karkarwa? Faqa Umar sai me ya faru da kai? Faqala inni akhafu an uqtala. Sai ce wallahi Umar tsoro nake ji a kashe ni. Wa ana ashrabu hadhihi aljur'ata min alma'i, alhali ina shan wannan makwarwar ta ruwan. Shi gani yake an bashi akwashi, idan yana sha Umar zai ce a fille masa wuya ta baya. Tsoro nake ji in sa kaina, in saka kaina ina shan ruwa ina cikin kurɓa a fille mun wuyana, tsoro nake ji. Shi ya ɗauka yadda ya yaudari musulmai, to ya ɗauka wai shi ma yaudararsa za a yi a bar shi ya kafa kaina shan ruwa sai a kashe shi. Ya ɗauka haka ne. Faqala Umar, Umar sai ce la basa alaika hatta tashrabaha. Umar ce baka da matsala, ba za a kashe ka ba har sai ka shanye ruwan gaba ɗaya ka ƙoshi ka aji, in ma za a kashe ka sai a kashe ka. Kaga wannan kalmar ita ya riƙa. Umar ya ce ba zai kashe shi ba har sai ya shanye ruwan duka. Fama kana min al-hurmuzan illa an kafa al-ina'a. Kan ka ce me bai jima ba kawai Hurmuzan yana jin wannan magana daga sai cewa yana gama shanye ruwan za a kashe shi, kawai sai barar da ruwan. Kenan in ya sha ruwan ma bai tsira ba sai an kashe shi, sai barar da ruwan.
Wa safaha alma, ruwan kuma ya tsiyaye a ƙasa ya zube. In kun kula, Umar ya ce ba zai kashe shi ba har sai ya shanye wannan ruwan. Ku ji sama mana, la basa alayka hatta tashrabaha, ba ka da matsala, ba zan kashe ka ba har sai ka shanye shi. Shi me wani ruwan kenan da ke hannunka. Da haka shi da ya ji wannan magana daga sai na Umar cewa ba zan kashe ka sai ka shanye wannan ruwan da ke hannunka, sai ya bar da ruwan ya zube. A ina za a samu wannan ruwan? Kun gane tactics ɗin? Tunda ruwan ya ɓare ya zube, ƙasa ta shanye, kenan Umar ba zai taɓa kashe shi ba sai in an nemo wannan ruwan da ya ɓarar ƙasa ta shanye. Umar zai kashe shi kenan? Ba zai kashe shi ba. Shi ne target ɗinsa shi. Ka ji hikima? Faƙala Umar ahdiru lahu ma'an ghayrahu. Umar ɗan Khattab sai ya ce to wannan ruwan ya ɓare, ku ɗebo shi ruwan daban ba wannan ba. Wala tajma'u alaihi alqatl wal atsha. Umar ya ce dan ba ma so mu haɗa masa ishirwa da kisa. Yana jin ishirwa kuma kashe shi, ba za a yi haka ba. Ku kawo mishi ruwan ya sha tunda yana jin ishirwa. Wa Hurmuzan, Hurmuzan sai ce la hajata li bil ma, ya ce zai ban ma da buƙatar ruwan. Wai kun gane hikimar? Yace ba ni da buƙatar ruwan. Kar a kawo Umar ce har sai ka shanye wannan ma. Umar ya gane hikimar shi, tunda an ce wancan da ya zuban sai ka shanye za a kashe ka, to ya zube, na za a samo shi? Kamar ni ne in ce maka ba zan kashe ka ba sai ka nemo min. Misali, akwai wani abin da kana kiwon kanari ne, sai ka sake kanarin sai ya gudu, sai na ce zan kashe ka, sai ka ce dan Allah ka yi haƙuri kashe, sai na ce ka yi haƙuri kar kashe ni, sai ka ce min, sai na ce maka sai na kashe ka, sai na ce to kamun alfarma ɗaya, kai wanda za ka yi, sai ka ce kamun alfarma ɗaya, me yasa za ka kashe ni? Sai na ce maka zan kashe ka ne saboda ka ɓatar min da kanarina. Sai wanda za a kashe shi, to yanzu in na nemo kanarin na tsira? Kun gane sannan? In na nemo kanarin na tsira? Sai ya ce eh. A kin in na nemo kanarin za ka kashe ni? Sai na ce maka eh, in ka nemo kanarin zan kashe ka. In ya tafi neman kanarin bai sa ba, zan kashe shi kenan? Ba zan kashe ba, saboda na sa sharɗin kisan akan nemo kanari. To yanzu Umar ɗan Khattab ya sa sharaɗin kisan Hurmuzan ne akan wannan ruwan da ya zube kuma ya zubar kuma ƙasa ta shanye. A ina za a samo shi? Babu. Kenan sai Umar ba zai kashe shi ba. To shine yake cewa wa inna ma aradtu an asta'mina bihi ala nafsi min al-qatl. Hurmuzan ya ce dama dabara na yi. Na nemi ruwa ne da in sama wa kaina aminci da shi ruwan. Na ce a kawo min ne dan wannan plan ɗin dama na shirya. Kuma na san ku musulmai ba kwa cin amana, ba kwa karya alƙawari. Plan na yi da ruwan in zubar da shi in kafa hujja da ba za a kashe ni ba matuƙar tunda ba za a samu ruwan ba. Wa qala Umar, Umar sai ce inni qatiluka, ya ce ni kuma sai na kashe ka. Oh, dama dabara kamun, to ni kuma sai na kashe kan ji Umar. Wa Hurmuzan, Umar sai ya ce laqad amantani, to ai laqad amantani. Hurmuzan sai ya ce to ai Umar ka riga ka bani aminci. Idan ka ce ai ba za ka kashe ni ba sai na shanye ruwan da ke hannu, kuma ruwan hannu ya zube, ina za a samo shi? Ba za a same shi ba, yake nan ba magana kashe tunda ba za a samu ruwan ba. Umar sai ya ce kazabta, ƙarya kake yi. Fa qala Anas bin Malik, Anas dan Malik sun gane plan din sai suka ce sadaka ya amiral mu'minin faqad amantahu. Ai wallahi gaskiya ya faɗa shi ba mu'mini, tabbas ka bashi amincin cewa ba za ka kashe shi ba har sai ya shanye ruwan da ke hannunsa kuma ruwan ya zube. Matuƙar ba za a iya matse ƙasa a samo ruwan ba, to ba za a kashe shi ba. Faqala Umar wai hak ya Anas. Umar sai ce kai tanka ya kai Anas. Aw aminu qatil akhika al-Barra ibn Malik, yanzu kai kana ga zan bawa wanda ya kashe dan uwanka al-Barra ibn Malik aminci? Shi ya kashe wanka fa, kana ga zan bashi aminci? Wa Majza'ati bin Thawr, da kuma Majza'a bin Thawr, duk shi ya kashe su fa, kuma kawai shikenan zo mai magana bakin bashi aminci? Ai no way, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai haihata ya ce fau fau fau, ba zai taɓa yiwuwa in bashi aminci ba. Faqala Anas, Anas ya ce laqad qulta lahu, ai ɗazu ka ce masa, inji Anas, la basa alayka hatta tukbirani, ba ka da matsala har sai ka bani labarin abin da yasa kake yaudaran mu. Wa qulta lahu, Kuma ka ce masa a karo na biyu, la basa alayka hatta tashrabal ma, baka da matsala, ba za ka kashe har sai ka shanye ruwan. To ya zub da ruwan a ƙasa, ruwan ya shai, ƙasa ta shanye, ina za a samu ruwan ballantana ya shanye ta nan kashe shi? Ka alakanta kashe shi da shan ruwan, kuma ruwan ya zube, kuma zubewarsa ƙasa ta shanye, da haka sai an nemo wannan ruwan sai ya shanye sannan ka kashe shi. Kun gane karatun? Wa ayyada al-Ahnaf qawla Anas. Ahnaf bin Qais sai ya ƙarfi magana Anas cewa ƙwarai ya shugaban mu'mini, haka kuka yi da shi. Wa qala al-hadiruna bi anna amiral mu'minina qad ammana al-Hurmuzan. Wanda suke wajen ma gaba ɗaya suka yi testifying cewa Umar dan Khattab ya amintar da Hurmuzan da shanye wannan ruwan, kuma gashi ruwan ya zube kuma ƙasa ta shanye. Kawai yanzu ba maganin kisa kenan. Fa nazara Umar ila al-Hurmuzan mughdaban. Umar dan Khattab ka san shi mutum ne da mai saurin fushi. Sai kalli Hurmuzan cikin fushi yace laqad khada'atani. Yace Hurmuzan, haƙiƙa yanzu ma ka sake yaudara ta. Ai dama an ce za ka ci akan yaudarar da yake, yanzu ma ya ƙara wata. Wai ni wallahi, sai Umar dan Khattab ya ce na rantsi da Allah, ni ina da ka gani, la an khadi'u illa li muslimin. Yace bana taɓa ƙanƙan da kai sai ga musulmi. Amma yanzu gashi ka zo ka yaudare ni, ka yaudare ni, kuma dole dole in haƙura, saboda in na karya alƙawari ni ma ina da laifi a wajen Allah. Amma dole dole yanzu haƙura in ƙanƙan da kaina ga abin da ka shirya mun, saboda in na ƙi bin abin da ka shirya min na kashe ka, to ni ma na zama mai laifi a wajen Allah. Dan Allah laifi gwanda in ƙyale ka da laifinka. Fa aslama Hurmuzan. A tafi Hurmuzan ya ce yadda na ga kyakkyawan ɗabi'an ku ta musulmai da irin abubuwan da kuka nuna min na karamci da kuma yadda kuke ƙoƙarin riƙe alƙawari da kuma duk yadda mutum ya ɓarna, matuƙar ɓarnar sannan ya matuƙar ɓarnar sannan ta kai a kashe shi, kuma sai ya sa wani abu na dokar Allah a tsakani, to ku kuna haƙura da ɓarnarsa don bin dokar Allah. Gaskiya wannan yake tabbatar min da addinin ku addinin gaskiya ne. A take ce ni ma na musulunta. Wa farada lahu Umar alfain. A take Umar dan Khattab ya ce a bashi dinari 2000, 2000 dinars. Irin wannan jarumin komanda a ce ya shigo cikin musulunci, ai shikenan. Irin musulunta su Khalid bin Walid ne fa, wanda shi kadai a ce ya musulunta tawaga ne guda. Idan Khalid zai tafi yaƙi, idan mutanen gari suka ji babu Khalid, biyan musulmai ba sa guduwa. Amma sai aka ce da Khalid shi kadai a cikin komandojin yaƙin, wallahi shi kadai yake firgita su bar garin su. To wannan Hurmuzan din shi ma haka yake, jarumi ne. Malai ce daga kana yuqli qubala Umar kathratu naqdil furusi li'uhudihim ma'al muslimin. Haƙiƙa yawan warware alƙawarin da mutanen Iranawa ke yi ga alƙawarrukan da suke da musulmai bane da yake matuƙar tayar wa Sayyidina Umar hankali, yana matuƙar bakanta mishi rai. Wanqilabuhum alaihim, da kuma su yi alƙawari su waye su koma kafirci, su yi alƙawari su saba, su yi alƙawari su karya. Wannan abu yana damun Sayyidina Umar. Fa jama'a rijalal wafdi alladhi qadima ma'al Hurmuzan wa qala lahum. Umar ɗan Khattab sai tara tawagan mutanen da aka haɗo su da Hurmuzan suka kawo shi, sai shawarce su yake ce musu ayyuzi almuslimuna ahlal dhimma, shin kuna ga yanzu kafiran da muke yin alƙawari da su, kuna ga musulmai suna cutar da su? Wa yusi'una mu'amalatahum, ko musulmai suna munana musu mu'amala ne? Fayantaqidu alaihim, shi yasa suke karya musu alƙawari. A take mai fara tunanin cewa mai yiwuwa fa alƙawarin da mutanen Iranawa ke karyawa, mai yiwuwa musulman da ake tura musu suke musu jagoro, su suke musu abubuwa marasa kyau sace karya alƙawarin. Ai ideally ya kamata idan kana tare da mutum kana musulmi, kana na mishi ɗabi'u na ƙwai da halaye masu kyau, ai ya kamata kuna cuɗanyi dinga musulunta ne, ai su dinga to ya kuma suke karya alƙawari, ko dai musulman ne suke da matsala ne? Faqala rijal wafd, sai tawagar da suka kawo Hurmuzan suka ce wa Sayyidina Umar, wallahi ya amiral mu'minin, suka ce mun rantsi da Allah ya shiga mu'minai, Ma na'lamu anna ahadan asa'a lahum mu'amala. Wallahi ba mu san wani mutum ɗaya a cikin mu wanda ya munana musu mu'amala, wallahi ba mu sani ba. Aw hafa lahum dhimma, ko kuma ya karya musu alƙawari. Aw ghashahum fi aqdin, ko kuma an yi wani terms and condition amma ya ha'ince su akan wannan yarjejeniyar, ba mu taɓa sani ba. Aw ghashahum fi aqdin. Okay, akwai kafara lahum yayi, eh, gaba ta biyu ne. Faqala Umar, Umar sai ya ce fama lahum yanqalibuna alaikum kullama sanaha lahum al-fursa. To me ya faru ne suke zuwa suke komowa wajen karya muku alƙawari duk lokacin da suka samu dama? An yi alƙawari sun karya, an yi alƙawari sun saba. Me ya faru daga sun samu dama su karya muku alƙawari? To me yake faruwa in dai ba ku munna musu mu'amala? Ala ragmi mimma bainakum wa bainahum min uqudin. Duk da kuma ga alƙawarurruka da kuka ƙulla masu ƙarfi tsakaninku da su, to me faru suke karyawa? An yi alƙawari mai ƙarfi, matuƙar ku ba ku saba musu a mu'amala ba, to me faru suke karya muku alƙawari? Ina tunanin akwai wata matsala fa. Fa ajaba al-wafd bi kalamin lam yuqni Umar. Su mutanen tawagar suka ba wa Umar wata ansa wadda shi bai nutsu da ita ba. Walam yastarih lahu, kuma bai samu kwanciyar hankali da wannan ansar da suka ba shi ba. Shi dai na ganin akwai wani abu da yake faruwa yasa suke karya alƙawari. Akwai. Inda zalika qama al-Ahnaf bin Qais wa qala, ataki Ahnaf ya tashi ya ce, ana ni ukhbiruka bima sa'alta anhu ya amirul mu'minin. Yace ya Umar, tambayar da kai kowa ya ɓoye maka, ni zan gaya maka abin da ya faru. Zan gaya ma gaskiyar abin da yake faruwa. Faqala hati ma indak. Umar ɗan Khattab ya ce Ahnaf, shimfiɗo mu abin da yake tare da kai na bayanai inji. Faqala sai ya ce innaka amirul mu'minin. Sai ya ce ya kai shugaban mu'minai Umar ɗan Khattab, kanna haitana anil insila an silahi an siyahi fi bilad furs. Ka hana mu shiga garuruwan mutanen Iranawa, mutanen Faras. Ka hana mu shiga garuruwansu. Ka ce kar mu shiga garuruwansu. Wa amartana bil iktisari ala ma fi aidina min aradihim wa mudinihim. Kuma ka ce mu dakatu, mu tsaya ne kadai ga abin da yake hannunmu na garuruwansu da muka karɓa da kuma gonannakinsu da ke hannunmu. Iya nan kace mu tsaya, kace kar mu shiga garuruwansu mu zauna. Kama an ci Maiduguri da yaƙi, sai a ce to nan ne asalin main city, sai a ce to mu zauna a kaman Benishek. An gane ai. Kaga kenan mu su suna nan, mu muna can wani gefe daban. Babu cakuɗeniya da za su ga kyawun addini da mu'amalar mu. Wal fursa ma dama lahum milkun hayyun. Yace su ko mutanen Faras, mutanen isa Iran, matuƙar suna da mulki rayayye kenan, suna da sarauta da mulki da suke gudanarwa. Oh, ma dama lahum malikun hayyun, matuƙar suna da sarki rayayye a garinsu, wa mulkun qa'im, kuma suna da mulki tsayayye, ga sarkinsu yana raye, ga mulkinsu yana gudana yadda suke so. Fasayuqatiluna al-karrata tilwa al-karra. Yace wallahi ba za su sun dinga yakan mu lokaci bayan lokaci, saboda suna da mulki yayi, suna da sarauta, suna da sarki, suna da komai. Za a dinga organizing yaƙe-yaƙe da za a dinga yaƙan mu dole lokaci bayan lokaci mana, kuma ka hana mu je garin su. Listirja'i ma fi aidina min qaumihim wa diyarihim, saboda ƙoƙarin su na siga sun ƙwace garuruwan da ke hannunmu da muka ƙwace, da kuma mutane su da muka kama a matsayin bayi su ga sun kwato su, da kuma gonan da ke muka ƙwace su ga sun kwato. Matukar yanzu misali aka ce ga nan wasu an zo ana yaƙar su, muna yaƙi tsakaninmu da su, sun ƙwace Benishek, sai mu muna cikin gari, sai suka zauna a Benishek. Kaga matuƙar mulkin mu yana nan a cikin gari, suna Benishek, ai za mu dinga haɗa squad ɗin mayaƙa da dinga ana yaƙan su ai. Amma daga lokacin da suke nausowa suna zuwa gari har suka ƙwace mulkin suka rusa sarautar, waye zai haɗa squad da za a yaƙe su? Babu. Sai su wannan ce matsalar. Suna da sarkin su na raye kuma mulkin su yana gudana, ta yaya ba za su dinga ha'intar mu ba? Ta yaya ba za su dinga yaƙan mu ba? Ai kullum ma burinsu shine inda muka ƙwace ya za su ƙara kwacewa, mutane su da muka kama a matsayin fursun yaƙi ya za su ƙwace su.
Gonakinsu da ke hannunmu ya za su ƙara ƙwacewa. Wannan shine plan ɗinsu kullum. Wa sayandamu ilaihim man ahadna kullama da ahu da'i. Yace kuma sannan dukkan wadda muka yi alƙawarin yarjejeniyar zaman lafiya da shi, babu yaƙi tsakaninmu da shi, kuma sai ya ga cewa ga nan wa'annan arne dama ba musulmi ba ne. Yanzu misali musulmai suna Benisheikh, to sai su haɗa kai da 'yan Mainok, sai su ce to ku zauna, ku ba ku musulunta ba, eh, kuna na arnan ku, eh, za ku na ba da jizya, tsakaninmu da ku ba yaƙi, tsakaninku da mu ba yaƙi, tsakaninmu da su Maiduguri ne akwai yaƙi misali. To wayannan mutanen da addinin mu ba ɗaya ba, amma addinin su da mutanen wannan garin ɗaya, mu yarje zaman lafiya tsakaninmu da su. Kamar lokacin da manzo Allah ya je mu da an ba kuma ta ba, ya haɗa kai da mutanen Banu Quraiza da su Khaibara da Kanu Banu Qainuqa, na babu yaƙi tsakaninsa da su, akwai zaman lafiya irin wanne. To sai wayannan mutanen Faras ɗin suke zagayawa suke haɗa kai da wayancan mutanen, duk dama addinin su ɗaya. Duk lokacin da suka samu dama ya su haɗa kai da su wajen ya za su dankwafar da musulmai. Wala hallahu fursatun nasr, kuma yaga cewa in ya haɗa kai da su za su yi nasara akan mu, ai zai haɗa kai da su saboda kar su yi nasara akan musulmai, shi ma sai su yaƙe shi ai. Wa innahu ya amiral mu'minin, Ahnaf sai ce ya shiga mu'minai, la yajtami'u malikani fi ardin wahida, ai ba zai taɓa yiwa haɗa dama sarakuna biyu a gari ɗaya ba. Mu muna can wani gefe, garin su ne, muna da sarkin mu da jagoran mu, su suna nan suna da sarkin su da jagoran su. Ai sarakuna biyu ne, dole dole ɗaya sai ya kada ɗaya sannan zai zama garin nashi ne. Fala budda min an yukhrija ahaduhum al-akhar, dole sarki ɗaya sai ya fidda sarki ɗaya. Ba zai yi a ce Maiduguri a ce sarakuna biyu ba ne kuma kowa sarki ne. Kusa da Dambaro Kano mana, rikicin da aka ne ba sarakuna sun zama biyu ba ne? Akwai sarki a Nasarawa, akwai sarki a gidan Ado. Ba shi ne rikicin barka? Lokacin da ake maganar sarki ne dai ana wannan yaƙe-yaƙen ne, akwai maganar soji da polisawa da mutane su da ai duk babu wannan ai. To ba zai yiwu a ce yanzu ka kaddara a ce garin nan gwamnoni biyu ne, ɗaya sai ce ya sa mana kofi ƙarfe 6 kowa ya shiga gida, ɗaya sai ce ya ɗage kofin kowa ya yawansa ba matsala. Idan wani ya turo polisawan shi su kora mutane, wanda kuma ya turo polisawan su ce mutane duk harkokinku, yanzu yaƙi zai barke tsakanin polisa biyu ko zai barke ba? A'a, bai taɓa yiwuwa a yi. Shi yasa ko Ubangiji ya ce shi kai ne dan ba a sarakuna biyu. Law kana fihi ma alihatu illa Allah la fasadata. Da ce bayan Allah ko na Allah daban, ada sama da ƙasa su rushe, saboda ɗaya zai ce ruwan sama zan yi, ɗaya ce a zafi zan wa mutane, ɗaya ce sun mun laifi zan hora, sai ya ce ni kuma a gefe guda sun kwana suna karatun kwana suna sallar dare, afuwa zan musu. Ɗaya ce zan kifar da garin, ɗaya ce ni kuma so nake in ƙara ma bawa garin albarka. Da ya za a yi garin ya zauna? Ba zai yi ba. Falau adinta lana bin siyahi fi biladihim, ya ce Umar, da a ce zaka ba mu dama mu kutsa da full force ɗin mu shiga tsakiyar birnin garin su inda sarautar su take, hatta naqdiya ala malikihim, mu je mu kashe sarkin su, mu hambaki mu tumbuke mulkin sa, wa nuzila mulkahum, mu kawar da sarautar sa, lanqata raja'uhum, da duk fatan da suke akan mu na za su kore mu, za su ƙwace da muka kama, za su nasara akan mu, da duk ya disha shi. Wa sakana ja'ashuhum, kuma sannan da duk wani yunkuri da suke yi da sun daina. Ai dama mulki ne ke haɓaka yunkuri, mulki ne ke samar da sojoji da duk yaƙe-yaƙe, to da duk wannan ya tsaya. Wasa tabbalan al'amr, kuma da al'amari ya bayyana gare mu cewa mu ne yanzu masu garin ba su ba. Kowa da zai miƙa wuya, da ba wanda zai ƙara yaudarar mu, zai ƙara hayintar mu. Fa daga Umar lahzatan summa qala. Umar dan Khattab, komai ana so kai tunani kafin ka ce eh ko a'a. Umar dan Khattab sai sun koyar da kai dan wani lokaci sai ya ce, idan baka yi tunani ba wani zai zo ya ma zaƙin baki kai tsammani abu mai bullewa ne. Sai ka tsaya ka yi tunani sai ka kai ba ta haka kamata in bullo wannan lamarin ba, ba ta haka ba ne. Abin da yake hangowa daban, kai abin da kake hangowa daban. Umar ɗan Khattab bayan ya yi tunani mai zurfi sai ya ce, laqad sadaqani al-Ahnaf.
Yace haƙiƙa Ahnaf ya gaya min gaskiya da dukkanin kun ɓoye min, ko dai kun sani ku gaya min, ko kuma ba ku an karo da matsalar ba, shi Allah ya sa ya an karo ya gaya min. Wa kashafa li ma gaba anni min sha'anil qawm, sannan kuma ya yaye min abin da yake a ɓoye na su mutanen Faras da ban sani ba suke ta mana irin wannan ha'incin, ya fito ya gaya min. Wa ba'du, malici bayan haka, faqad kana li mawqif al-Ahnaf hadha ma ba'dahu. Malici bayan wannan ma akwai wasu ababai da yawa da Ahnaf ibn Qais ya taimaki addini, ya ba da gudunmawa a wajen Sayyidina Umar da kuma yaƙe-yaƙe da abubuwa masu ɗimbin yawa. Wa kana min athari hadha ar-ra'y an ghayyara majra at-tarikh. Malice kuma ya zama wannan abin ya zama ra'ayinsa ya canza tarihi daga wannan mulkin da Sayyidina Umar da wannan shawara da ya ba Sayyidina Umar, ya zama daga nan aka samu mahangar da ya kamata a cimma mutanen ƙasar Iran da yaƙi, a ji a fatattake su, a tumɓuke mulkin su, a ci nasara a kansu. Daga nan ne ba su ƙayyade da musulmai ba. Malai ce daga nan ne fa tarihi ya canza tsakanin musulmai da kuma mutanen ƙasar Iran. Shikenan ya zama an samu ‘'yanci, an samu kwanciyar hankali. Insha Allah ta'ala ita yau sai mu tashi Abu Hanifa ta An-Nu'man. Abu Hanifa da muka sani dai, shi ma tabi'i ne. Daga nan sai mu tashi akan shi, mu ji shi ma irin abubuwa da suka faru da shi a rayuwarsa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala.